أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Malam Bakari ya ci gaba da gaya mana yardan Allah ya tabbata a gare shi. Yayin da ya kasance washe garin gobe, sai wannan shugaba namu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka saboda wahala na bulaguro, sai na Rasulullahi ya sa turare mai ƙanshi, sai na Rasulullahi ya taje gashin kansa, ya sanya mafi kyan tufafinsa. Daga nan ya kama turba zuwa ga gidan Ummina Khadijatu bintu Khuwailid. Sai na Rasulullahi ya shiga gurinta. Allah cikin iko da kaddara na Allah, sai na Rasulullahi bai tadda kowa ba a gunta, sai dai Maisara bawan Ummina Khadija. Yayin da Khadija ta ga sai na Rasulullah ya gabato, sai ta murna, ta shiga tana mai rerawa: Ranni faramma min qawzi hajibihi sahman وسادفني حتى قتلت بها ظلما وأدبر عن وجهه وأقبل شعره في تؤباه بالبدر في ليلة الظلمة ولم أدر حتى زار من غير موئد على رغم واهن ما أعاد به إلما وأللني من وزني ديب حديثه منادمة تزندق الحجر الصمام. Mai ruwa ya ce mana a wannan lokaci ita Ummina Khadijatu Kubra ta kasance ta riga ta shafe jikinta da turaren almuski da turaren kahur da kuma wato zubadi da kuma turaren ambar, kuma ta saki bisa ga fuskanta ta sa niqab, wanda wannan niqabi ne na alhariri, an masa cin baki da jan zinariya. Ummina Khadijatu bayan wannan ta sanya mafi kyan tufafinta, kuma ta sakarwa kanta kiɗan nan da ta yi na zankwayenta a bayanta, ta jefa zankwayen kiɗanta a bayanta, wanda wannan gashi an masa ado da diamond da lu'ulu'i. Sai Khadija ta zo ta durƙusa a gaban wannan annabi namu, ta ce, ya shugabana, Allah ya ni'imtar ma da wannan safiya taka mai yawan albarka, Allah ya dawar ma da farin ciki da kuma murna, Allah ya dawar ma da arziki da samun tsira. Shin kana da wata buƙata ce wadda kana so a biya maka, ko kana da wani buƙata ne mai raɗaɗi wanda kana so a zartar maka? Sai na Rasulullahi da ya ga Khadijatul Kubra ta zo ta durƙusa a gaban sayyidina Rasulullahi, sai kunya ya kama wannan annabi namu, dama ana masa ado da kunya. Sai na Rasulullahi yanku sun koyar da kansa ƙasa saboda kunya. Nan da nan a gohinsa sai ga gumi ya dinga ketowa a wani jijiya na tsakanin gohinsa, wanda dama in kunya ya kama annabi wannan jijiyar sai ya dinga gumi. Khadija ta tari gaban sayyidina Rasulullahi, take annabi magana gwaggwaba, tana yi masa magana mai daɗi da kuma tausasawa da luɗufi. Sai ta ce, ya Muhammadu, idan na tambaye ka bisa ga wani abu, za ka bani labari ya kai masoyina? Sai wannan shugaba namu ya ce, ya Khadija, duk abin da kika tambaye ni insha Allah zan labarta miki. Sai Khadija ta ce, ya kai sanyawar idanuna, idan ka riƙi wannan kuɗi da nan sharaɗi zan baka, da wannan raƙuma sai alƙawari zan baka shi, to me za ka yi da su?
Sai annabi ya ce, ya Khadija, ya ce ina nufin, ya Khadija, me yasa kika mun wannan tambaya? Ya ce ni ɗin nan ina nufi ne, abin da yasa na ma tambaya akan abin da zan baka ne nake so zan ma ƙari. Sai annabi ya ce ki ana sani ya ke Khadijatul Kubra, shi dai Amina shine kawuna Abu Talib ya yi nuni ne zuwa gare ni kafin ya koma ga Allah yana so ya bar min raƙuma guda biyu wanda zan dinga tafiya fatauci tare da sauran karafka, kuma yana so ya bar min raƙuma mazaje guda biyu wanda zan ci gaba da sha'anina da su. Yana so ya bar min zinari da azurfa, yana nufin kuma zai nema min yarinya wanda zan aura kyakkyawa daga cikin mutane na wanda za ta wadatu da abu kaɗan, ba za ta ɗora min abin da ba zan iya ɗauka ba. Yayin da Khadija ta ji wannan magana na shugaban nan namu ta ci gaba da murmushi. Sai ta ce, ya shugabana, wai shin baka yarda ba in nuna maka yarinya wanda zuciyarta za ta dace da zuciyarka? Sai annabi ya ce ƙwarai ya Khadija, duk yarinyar da ke daga kin yarje mun, to ni ma na yarda da ita. Shi ko annabi ya magana babu masanyawa. Ta ce to albishirinka ya Rasulullahi, na samo ma yarinya wanda ni dai na yarje ma wannan akan ta zama matarka ta aure. Wallahi ina ma rantsuwa da Allah, in ka auri wannan yarinya al'amuranka zai gyaru. Sai dai yarinya tana da yawan shekaru, ita ce babba a cikin jama'arka da mutanenka. Allah ya ba ta maƙudan dukiya, kuma Allah ya ba ta cika da cikar hankali, kuma tana da yawan baye-baye wajen kyauta da sadaka. Tsarkakekkiya ce kuma yarinyar kiyayayya ce, za ta taimaka ma al'amuranka baki ɗaya, za ta wadatu a gare ka da abu kaɗan ma ka bata. Wannan yarinya ba za ta yarda da wani ba idan ba kai ba, ko da za a ba ta dukiyar da ya cika duniya. Kuma tana da girma a cikin mutanenta, ana mata biyayya cikin danginta. Ita wannan yarinya tana duk da kai wajen nasaba da wajen daraja. Don gaskiya idan ka aure ta, sarakuna ma na ƙasashen duniya za su maka hasada a kan su ga ka aure ta. Da attajirai masu abin hannu, Larabawa da mahaya na kan dawakai ma za su ma hasada. Sai dai ita wannan yarinya tana da aibi guda biyu. Sai annabi ya ce to me aibanta ya Khadija? Ta ce to kafin gabaninka ta riga ta san mazaje guda biyu, sannan kuma ta fi ka yawan shekaru na zahiri. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Khadija, na ji wannan. Sai Khadija ya ce ya Muhammadu, ita wannan yarinya da nake ma magana ma baiwarka ce. Sai annabi ya ce to wannan wacce yarinya ce ya Khadija? Ya ce ya Rasulullahi, baka san ta ba, aini ne Khadija binti Khuwailid. Ta ce gayi ka ganna kuwa? Yayin da manzon Allah ya ji wannan magana, annabi sai sun koyar da kansa ƙasa saboda kunya da wannan magana da Khadija ta yi. Kunya ya lulluɓe wannan annabi namu. Khadija ta sake maimaita wannan magana ga wannan shugaba namu sau marra ta biyu da marra ta uku. Ta ce ya shugaba na, dan me yasa baka amsa min ne? Kuma alhali ka ji wannan zance nawa, ka faranta min raina. Sannan Khadijatul Kubra sai ga tana mai rera wannan waƙa. Ya sa'ad in jazal walil araqi da kaliman ra'a minni hunaka وزوجي غزلان مقاسائلا يصير الحب منهم فكاكا عند رمي راجبا بوادلهما علم أني ومن لي بذاك نعم سرورا والتهاب نازري ألا إن أين ديته أن تراك ما بي من أرو ولا مبسل إلا وقد رغب به هواك عذبتني بالهجر بعد الوفا يا سيدي ما بعد هذا بذاك فاكن بما شئت وما ترضى فالقلب ما يرضى إلا بدراك. Mai ruwa ya ce da mu, daga nan Ummina Khadija ta ci gaba da nacewa wannan annabi namu. Sai annabi ya ce da ita, ya ke ‘yar ɗan, ya ke ‘yar Amina, haƙiƙa ke mace ce ma abociyar dukiya, a yanzu goni Allah bai mallaka min su ba, sai dai ma abin da kika bani a dalilin wannan fatauci naki da muka tafi. Yaya za a yi misalin ki yarda da mutum misali na? Ya za a yi Khadija a ce kin kwaɗaitu, a ce a kan ni na zama mijinki, gashi alhali ba ni da su a yanzu. Ai haƙuri da wannan lamari Khadija, ni ma zan auri yarinya da halinta irin halina, dukiyanta irin dukiyana, wanda za ta wadatu da abu kaɗan, kuma za ta wadatu da duk abin da na bata. Ke kuɗin nan ya inganta ki auri wanda halinki irin halinsa, dukiyarsa irin dukiyarki. Yayin da Khadija ta ji wannan magana ta ce, ya Muhammadu, na ma rantsuwa da sarki Allah, idan kana ga abin hannun ba ka da su, dukiya na mai yawa ne, wanda ya yi alkawari ya rangwanta maka kansa, to yaya ba zai rangwanta maka dukiyarsa ba? Ya Muhammadu, ka shaida, ni Khadijatul Kubra da dukiyana da bayina da kuyanguna da duk abin da na mallaka suna nan a gaba gare ka, suna cikin danƙanka, suna cikin hukuncinka. Babu wani abu da zan hana ka har abada, kuma abin da na mallaka babu wani abu da zan ɓoye maka. Ya Muhammadu, kada ka nisance ni, na nemi kusantuwa zuwa gare ka, na nemi saduwa da kai ya masoyina, ya kai sanyawar idaniyata. Sannan Khadija ta dinga zub da hawaye, tana kuka ta yi tana mai rera wannan waƙa. Wallahi ma ba na fi mun shimali, illa zakartu zamanin wasali, wala ara min nawikum bariqun illa tawama alladhi hulkiyali. Ahbabuna ma kadaran farqat ankum gadadal wasal minni bibali. جور الليالي كالسمي بالجفا منكم ومن يأمن جور الليالي. فرقوا وجود ورهم لابد لي منكم على كل حال. Mai ruwa ya ci gaba da ce mana, sannan Ummina Khadija ta ce, na yi rantsuwa da haƙƙin sarkin da yake sha makance idaniya ga barin gani, kuma na yi rantsuwa da sarkin da ya san haƙiƙanin abin da zuciya ta ƙunsa. Ya Rasulullahi, wannan magana dan gaya ma ba wani abu ba ne fa sai dai gaskiya ne, ban ma furici ba sai da gaskatawa. Ta yi a yanzu ka je ka ba amminka Abi Ɗalib labari da ammominka, ka ce maza maza su zo su nemi aure na a gun dangina, ta daina jin tsoron sadaki mai nauyi. Idan shi Abi Ɗalib idan babu wani abu da zai biya sadakin zan cika masa.
A dalilin ka aure ni duk dukiya na na yadda na salwantar da shi. Saboda haka maza maza a zo waliyanka su aura, su nemi aure na agun waliyaina da duk abin da na yi tanadi a dalilinka. Ya Rasulullah, ka shaida ba kai kake neman aure na ba fa, ni nake neman ka, kuma ni nake kwaɗayinka, ba na nufin waninka, kada ka taɓar min da zatona. Mai ruwa ya ce, sai da na Rasulullah ya tayi ya yunƙura, manzon Allah ya fito daga gidan Ummina Khadija ya nufi gidan ammansa Abi Talib, yana cikin murna da fuskarsa. Ya samu ammomin nan nasa gaba ɗaya sun taru. Sai Abu Talib ya kalli wannan annabi namu da sauran ammominsa suka ce da shi, muna taya ka murna da abin da Ummina Khadija ta baka dangane da kyauke da dukiyoyi. Sai suka ce da shi, sai annabi ya ce, ya ku ammomina, ku tashi, ni yanzu ina da buƙata a tare da ku. Gaba ɗaya wannan kawunan shugaba suka ce, to me bukatan ka ya Muhammadu? Sai wannan annabi namu ya ce, a yanzu a cikin ikon Allah da nufi na Allah ina so ku tafi zuwa ga Khadija. Cikin albarkatan Ubangiji ku nema min aurenta a gun babanta Kuwailidu. Daga jin haka, saboda danin sanin sirrin girman wannan Khadija da yadda a maka al'amarin ce shahara, gaba ɗaya dangin manzon Allah ba wanda ya mai da amsa ko zance banda Abi Talib. Sai Abu Ɗalib ya faɗa ya ce, ya masoyinmu, mu ɗin nan fa ka zaunar da mu a inda Allah ya zaunar da mu. Dan gaskiya muna shawara cikin wannan lamari naka, amma ka san mu masu biyayya ne zuwa ga yardanka da duk abin da ka umarce mu. Sai dai wannan magana da ka faɗa yayi girma. Khadija fa mace ce babba, cikakkiyar mace, mace ce mai yawan ni'ima, maimuna, tana muna jiya tsoron abin kunya tsakankanin Larabawa. Kuma kafin kai gabaninka ta san mazaje guda biyu. Da ta auri Atiku ɗan Aizu, na biyu ta auri Amru ɗan Kindi, kuma Allah ya azurta su da ɗa. Kuma haƙiƙa sarakunan duniya sun nemi aurenta ba ta yarda ba, da manyan shugabannin Ƙuraishawa da manya-manyan shugabanni daga ƙabilar Bani Hashim, hatta sarakunan Yaman ma sun nemi auren Khadija, da manya-manyan attajiran da suke can ƙasan Ɗa'ifa sun ba ta maƙudan dukiya, amma duk da haka Khadija ba ta nuna ta ƙaunaci ɗaya daga cikinsu ba, don gaskiya tana ganin a karan kanta ita ta fi su. Ya kai ɗan ɗan uwana, ka duba yadda muke ba mu mallaki abin duniya ba, ko ba mu cika yin kasuwanci ba, ba mu da hadamai da bayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ita ta ce na gaya mun ku je ku nemi aurenta a gun mahaifinta. Sai Abu Ɗalib ya ce, ita Khadija mace ce ba mai yawan raha, kada gaba magana da Khadija ta faɗa ya Rasulullahi, ka mai da hankalinka kai, muna ma ka shaidi wannan lamari fa kar hawa su ji. Sai Abu Lahabin shi dama kawun annabi ne, amma baya son manzon Allah. Sai faɗin maganar da bai kamata a faɗa ba, da abin da bai inganta a faɗa ba. Nan da nan ko sai da na Abbas ya kyara Abu Lahab ya ce, kame bakinka da wannan magana, dan me yasa za ku gaya wa ɗan ɗan uwanmu Muhammadu irin wannan mai gana da bai kamata a gaya masa ba, kai Abu Lahab? Wallahi mun yi rantsuwa da Allah, annabi shi ne mafi daraja da Khadija wajen hali da girman kwarjini da kyau da ɗaukaka da cika.
Wannan abu Khadija ta mallaka har za ta nuna annabi alfahari da shi. Dan Allah ya ba ta yawan dukiya da raƙuma, to mu ma za mu nemi duk abin da ya kamata mu nema. Za mu kewaya sasannin duniya akan neman wannan sadaki da annabi zai aure Khadija. Idan abin da ke hannunmu ya ƙare, za mu je gun sarakunan duniya da manyan shugabanni har mu taro abin da ya kamata annabi ya auri Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada baki sau uku ya ce, ya ku ammomina, kun yawaita magana kuma kun yawaita maganganu, yanzu na ce ku tayi a wannan lokacin ku je ku nema man Khadija. Duk abin da kuke tunani na ilimi Allah ya bani fiye da naku. Daga nan da aka faɗa haka akwai Safiya amman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummi na Safiya ta ce, to yanzu abin da za a yi ku ana sani. Shi dai tunda Annabi Muhammad ya faɗi wannan magana sau uku, annabi mutum ne mai gaskiya ko mai mabayyanar hujja. Ko da ta kasance ita Khadija tana kakaci, to zan je na jiyo muku mafi baɗinin wannan labari. Ku saurara na je na jiyo me haƙiƙanin wannan al'amari yake. Nan da nan Safiya ta sa tufafinta ta kama turba zuwa gidan Ummina Khadijatul Kubra. Ta dohi gidan sai Safiya ta gaba da kuyangun Ummina Khadija akan hanya. Nan da nan kuyangun suka koma suka riga ta, suka shuɗe zuwa ga Khadija. Aka labarta mata cewa ga Safiya ta kama turba za ta laho gidanta. Ita ko Khadija tana kan rufin ɗakinta. Nan da nan ta sauko, ta zo ta buɗe ƙofa, ta zo ta tare Safiya da lale da maraba da kuma karramawa. Sai Ummina Safiya ta ce, ya Khadija, ni ba komai ne kana ba, na zo ne don cin abinci ko don shan ruwa ba. Sai dai na zo ne da labarin da na ji ga ɗan ɗan uwana, shi ne na zo na sanar na ji yaya haƙiƙanin lamarin yake. Na zo ne na tambaye ki yaya labarin nan haka yake kuwa? Sai Khadija ta ce, in dai labarin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sanyayawar idanuna ya kira to ya kai muku ne, ko masoyina, to haƙiƙa wannan labari ingantacce ne, ingantacce ne. In kun so ku ɓoye, idan kun so ku bayyana shi. Ni ne na nemi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya aure ni. Akan wannan labari da ya kai muku, kada ku ƙaryata ya har abada in dai ya ciro wannan magana zuwa gare ku. Don kun san cewa shi ne Muhammadu an ƙarfafe shi daga Ubangijin sammai, to ba makawa a kowane hali. In kun yarda ma ni zan aure Annabi Muhammadu, idan ma ba ku yarda ma zan aure shi. Yayin da Safiya ta ji wannan magana, sai ta yi murmushi, ta yi murna, ta cika da albishir. Ta ce, ya Khadija, ke ɗin nan abin yi wa hanzari ne cikin abin da kike so, ba tare da zargi ba. Fa wallahi na rantse da Allah ya Khadija, ni ma da nake baki labari tun da nake a duniya idaniyana bai ga mutumin da Allah ya ba kwarjinin fuska, fuskar sa yana haske a ƙarƙashin rawaninsa irin Annabi Muhammadu ba. Ta ce ban taɓa ganin mutum mai daɗin magana, zazzaƙar magana irin Annabi Muhammadu ba. Ban taɓa ganin mai daɗi, mai sanyi, mai zaƙi na murya irin Sayyidina Rasulullahi ba. Sannan Safiya ta yi azama za ta fita daga gidan Khadija. Sai Khadija ta ce, Safiya, ki jinkiri kaɗan, ki ɗan jira ni ina zuwa. Sannan Khadija ta shuɗe ta je ta zo da kyankyandi maɗaukakiya abin alfahari wanda yana cike da maƙudan kuɗi, ta ba da ita ga Safiya, ta kama ta rungumi Safiya zuwa ƙirjinta.
Ta tsotsi tsakanin idaniyar Safiya, ta ce, ya Safiya, na miki wannan kyauta ne saboda girman Ubangijin Ka'aba, ba komai nake buƙata ba, a baiwar da Allah ya baki taimaka min dai ga abin da nake nema, so nake na samu kusanci da auren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba da banza ba, ko Allah ya sa na rabota, Annabi Muhammadu ya zama mijina. Mai ruwa ya ce Safiya ta fita da gurinta ta nemi gidan Abu Ɗalib. Yayin da Safiya ta gabato ga ‘yan uwanta, sai suka ce, Safiya, ba mu labari, ya ke ‘yar masu gaskiya. Sai Safiya ta ce da su, wallahi na muku rantsuwa da sarki Allah, abin da yake gurin Khadija na kwaɗayin da take wannan annabi namu da soyayya da tsananin bege da so, lamarin ya fice da tunanin bani Adam. In kuna so ku yi azama, ku tashi a yanzu a wannan lokaci, ku je ku nemi auren Khadija a gun mahaifinta. Haƙiƙa abin da Annabi Muhammad ya gaya muku baya furuci sai da gaskiya, bai muku magana ba sai da gaskatawa. Sai Abbas ya ce, ya ku ƴan uwanmu, ai ba mu ga ta zama ba. Haƙiƙa abin saduwa, abin nema ya samu, da abin da muke buri da abin nufi. Mai ruwa ya ce mana, ‘ya'yan Sayyidina Abdulmuɗallabi gaba ɗaya suka yunƙura suka nufi gidan Ummina Khadijatul Kubra. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sa mafi alfaharin tufafinsa. Annabi ya rataya da takobinsa, ya hau zaɓaɓɓen abin hawansa, dokinsa wanda yake a dahama, bikili mai fari biyar, wanda an masa sirdi na zinari, kuma an masa fanti da daimon da jauhari, kuma ga ammominsa sun kewaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wata yake ƙasa ƙuru. Yana daren 14 da suka sadu zuwa gidan Ummina Khadija. Suna cikin tafiya kan hanya sai Sayyidina Abubakar Siddiq dan gidan Sayyidina Abi Kufafa radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar yana sassarfa ayatar da su. Sayyidina Abubakar ya ce, ina kuka nufa ne ya ku ƴaƴan Abdul Muttalibi? Laqad, ya ce haƙiƙa in ji Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce da a can kun gabata, na san wannan tafiya ta ku tafiya ce ta biyan buƙata akan wani lamari babba. Sai Abbas ya ce, to ya kai Abubakar, me ya faru da kai kuwa? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi ni ma mafarki ne, na ga tauraruwa daga sama ta sarrayo ta sauka a ƙasa, kuma tauraruwan nan ba inda ya dira sai a gidan Khadijatul Kubra. Tauraruwan ya shiga ta ƙarƙashin tufafinta. Wannan shine abin da Allah ya nuna mu. Ku bani labari, ko kuma ina kuka nufa'a? Sai suka ce, mu ɗin nan wallahi mun nufi gidan Khadija, yanzu aurenta za mu nema ga wannan annabi namu mai daraja. Sannan Allah cikin ikonsa sai da Abubakar shi ma ya raka aka tafi, har suka sadu da gidan Ummina Khadija. Kafin su ƙarasa, kuyangun Khadija suka riga suka je suka bai wa Khadija labari da cewa fa ga 'ya'yan manyan mutane sun nufo gidan jihi ne, 'ya'yan Abdul Muttalibi. Nan da nan Khadija ta ba babanta Kuwaili da labari, maza ya nufo inda take. Yayin da Khadija ta ga ammomin Sayyidina Rasulullahi, ta tare su da lale da maraba, kuma da kunya da mafi kyan gaisuwa. Ta ci gaba da cewa, lale da maraba, lale da maraba, ya ma'abota karamci, ya mazauna ɗakin Ka'aba, maraba da ku ya mutane masu karamci. Sai Khadija ta ce da su, ku sauka cikin lale da maraba da yalwa. Yayin da suka zauna, sai Abu Ɗalib ya ce, ka ana sani ya koyi lido, mu ɗin nan gaba ɗayanmu da ka gan mu, da mu da kai duka dai dangi ɗaya ne, ‘Ya'yan uba ɗaya ne, ‘ya'yan uwa ɗaya ne. Kuma mu ɗin nan ka san cewa mu ake sa mu zama muƙaddamai ga duk Larabawa da shugabannin birnin Makka, garin da Allah ya ɗaga darajanta, mu ne muƙaddamai wanda za mu gabatar da komai. Duk birnin Makka ba wanda darajarsa ya kai irin namu darajar, ba wanda sharaftakansa ya kai irin sharaftakanmu. Mu ne ma'abota sharifai, mu ne ma'abota zama a ɗakin Allah mai alfarma. Mu Allah ya gadar wa Safa, mu ne masu Makka, mu ne masu dandalin Makka. Abin da ya kawo mu zuwa gare ka, muna kwaɗayin wannan ƴa taka Khadija. Muna neman aurenta ga wannan shugaba namu mai karamci. Wajen mu haɗa nasaba da mu da kai muna masu kwaɗayi. Shin kai ma kana kwaɗayin mu cikin abin da muke nema? Sai kuwa ya ce, to waye mai neman ƴar a cikin ku? Sai Abu Talib ya ce, mai nema muna nema wa ɗan ɗan uwanmu ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Kuwailid ya ji an kama sunan annabin nan namu, nan da nan ko sai fuskarsa ta jirkita, ya yankwane fuskarsa. Na ciki na ciki. Sai rantsuwa ya ce, wallahi na rantse da Allah kun zo da babban kufu'i. Haƙiƙa ku ɗin nan kun kasance da mu da ku duk abu ɗaya ne, kuma kuma masoyanmu ne, ku ne mafi buwayan halitta a gare mu. Sai dai abin da muke gani, ita Khadija mace ce ta kammala hankalinta, ta kuma mallaki ra'ayinta. Sau da yawa za ta ga abin da zai amfanar da ita wanda ni ba dole ne na gani ba. Tana da hankali cikakkiya, koma bayan hankali na, kuma tana da ra'ayi wanda ra'ayinta ba nawa ba ne. Sai dai shi ya ce baya ganin abin ba zai masa daɗi ba a ce ta zauna ba ta yi miji ba. Kuma haƙiƙa sarakuna sun neme ta da masu daraja, Khadija ta ƙi ta aure su. Yanzu Khadija ta yarda ta auri wanda kuka ambata mun? Ya faɗi magana ne a nan wanda bai kamata mu faɗa ba. Sayyidina Hamza ya zabura ya tashi, dan Sayyidina Abdul Muttalib ya ce, kai koyi lido, ka daina gurɓata mana jiya da yau, ka daina kamanta hasken rana da hasken wata. Kai tanka, ya mai ƙanƙanin hankali, ya ma abocin jahilci, kai kamar shirya da Allah ya ma ya bata, ko hankalinka ne ya faku, za ka soki shugaba mai karamci, mai daraja, mai girma? Kuma ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan ɗan uwanmu shine fitilan mu, shine wata. Idan yayin da ya buƙaci zuwa dukiya da rayuka, duk dukiyarmu za mu bashi, za mu bashi rayukanmu, za mu gabatar da shi ya zama fansa, kuma duk abin da muka mallaka a dalilin Annabi Muhammad za mu iya bashi. To amma wannan abin da kai mana, da sannu za mu baka labari, kuma za mu bayyana maka wautar aikin da kai mana. Sannan sai da Hamza ya tayi ya yunkura a tsaye, ya tsaya kan diga-digansa, ya karkaɗe tufafinsa yana cike da fushi. Da shi da ‘yan uwansa baki ɗaya suka shuɗe zuwa gidansu.